Guinea-Bissau ta biyo sahun ƙasashen AES bayan wata sanarwar gaggawa da dakarun sojojin ƙasar suka fitar na cewa sun kifar da gwamnatin Guinea-Bissau, inda tuni ma shugaban ƙasar yana hannun dakarun sojojin ƙasar Guinea-Bissau a wannan rana. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, a wannan rana dai an yi ta raɗe-raɗin cewa an kifar da gwamnatin Guinea-Bissau, inda al'umma da dama da suke babban birnin Guinea-Bissau suka ce sun jiyo ƙarar harbe-harbe mai yawa a cikin fadar shugaban ƙasar Guinea-Bissau, inda wasu suke tunanin cewa juyin mulki ne ko kuma ba juyin mulki ba ne. Ana ta dai sa ayar tambaya cewa an kifar da gwamnatin Guinea-Bissau, wasu kuma suna cewa a'a, ba juyin mulki ba ne, duba da cewa har yau dakarun sojojin ƙasar Guinea-Bissau ba su fito suka fitar da sanarwa cewa sun kifar da gwamnatin Guinea-Bissau ba. Jim kaɗan bayan wannan labarin ya yaɗu a kafafen yaɗa labarai, sai dakarun sojojin ƙasar Guinea-Bissau suka fitar da wata sanarwar gaugawa ta gidan rediyon ƙasar Guinea-Bissau, inda suka tabbatar ma al'ummar ƙasar Guinea-Bissau cewa sun kifar da wannan gwamnati, yanzu su suke riƙe da ragamar gwamnatin ƙasar Guinea-Bissau. Tuni dai manya-manyan kafafen gidan yaɗa labarai na duniya sun ɗauki wannan labarin kuma sun tabbatar da cewa sojoji sun karɓi mulki a ƙasar Guinea-Bissau. Ana sa ran Guinea-Bissau za ta iyo biyo bayan ƙasashen AES, duba da cewa sojojin ƙasar Guinea-Bissau su ma ba sa goyon bayan wannan mulki wanda ake yi a cikin ƙasarsu, inda har yanzu dai ana ci gaba da jiran su fitar da sanarwa kai tsaye a gidan talabijin na ƙasar Guinea-Bissau, wanda al'ummar duniya za su tabbatar da cewa lallai dakarun sojoji a ƙasar Guinea-Bissau sun karɓe wannan mulki a hannun farar hula. A yanzu fa za a iya cewa ƙasashen Afirka za ta iya komawa hannun sojoji ne gaba ɗayanta, duba da cewa dukkanin waɗannan sojoji na ƙasashen Afirka suna ƙoƙarin kama mulki ne a hannunsu, duba da cewa fararen hula ba za su iya tafiyar da ƙasashen Afirka ba, duba da cewa ƙara fararen hula suna bin umarnin manya-manyan shugabannin manya-manyan ƙasashe na duniya ne. Su kuma sojojin suke ganin hakan ba zai iya yiwuwa ba a ce da ƙasarsu wasu ne za su riƙa juya su. Sojojin suna ganin abin da suke gani, shi yasa a kowane lokaci sojojin ƙasa idan suka ga tafiyar ƙasar baya yi, al'ummar ƙasar ba sa goyon bayan wannan tafiya da ake cikin ƙasar, suna ƙoƙarin kifar da wannan gwamnatin. An yi juyin mulki a cikin ƙasashen Afirka da dama. A yanzu haka ma za a iya cewa ƙasashen Afirka na yamma dai, waɗanda sojoji ne suka fi yawan mulkarsu, a yanzu haka su ne ƙasashen da suke kan gaba wajen ci gaba. An tabbatar da cewa ƙasashen AES guda uku wanda suka kifar da gwamnatinsu, waɗanda suka haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso, su ne ƙasashen da suka fara tasowa wajen fannin ci gaba, duba da cewa sojoji ne suke mulkar waɗannan ƙasashe. A baya ana ganin sojoji ba za su iya mulki irin na 'yan siyasa ba, ba za su iya kawo ci gaba ba a cikin ƙasashensu, amma waɗannan ƙasashe na AES sun tabbatar ma duniya da cewa lalle sojoji ma suna iya mulkin da za su iya kawo sauyi a cikin ƙasa, suna iya yin mulkin da za su iya kawo ci gaba a cikin ƙasa. A kwanakin baya dai, ko mu ce a shekarun baya, ana ganin sojoji idan sun hau kan mulki za su riƙa tilastawa ne a yi abu ko kuma su riƙa sa a yi abu da ƙarfi. Amma wannan sojoji na ƙasashen AES sun tabbatar ma duniya ba haka ba ne salon mulkin su. Mulkin su suna so su kawo sauyi ne a cikin ƙasashen su na asali, ba za su yarda ba wasu su zo kuma suna mulkar su kamar yadda aka yi a shekarun baya a lokacin jahiliya. Tunda an ce an ba ƙasashen Afirka 'yancinsu, ya kamata a ce an bar waɗannan ƙasashen Afirka su gudanar da mulkinsu, amma ba hakan take faruwa ba. An ce an ba ku mulki, amma kuma ana bibiyar ku, za su riƙa ba ku umarnin abubuwan da kuke yi. Amma sojojin ƙasashen Afirka yanzu kansu ya waye, suna ga ba za su yarda da wannan cin kashi da ake musu ba. Don haka suke ƙoƙarin kama mulki a hannunsu, su ɗora ƙasarsu a kan hanyar da suke ga za ta iya kawo ci gaba. Sojojin ƙasar Guinea Bissau dai sun tabbatar da cewa sun ƙwace mulkin ƙasar Guinea Bissau kwanaki 3 kacal da ƙasar ta kammala zaɓe. Idan ba za ku manta ba, a kwanaki 3 ne da suka gabata aka kammala zaɓe a ƙasar Guinea Bissau, inda aka sanar da wannan gwamnati wanda take kai a yanzu ita ta lashe wannan zaɓe, inda wasu al'umma da dama suka fito suna ganin cewa ai ba a yi adalci a wannan zaɓe ba. Abin ma ya so ya mayar da tayar da babban rikici, amma kuma a yanzu za a iya cewa rikicin ya zo ƙarshe, tunda sojojin ƙasar sun sanar da cewa sun kifar da wannan gwamnati, sun ƙwace wannan mulki, yanzu ragaman mulki.
Tana a hannunsu, kuma tsohon shugaban ƙasar ma wanda suka kifar sun tabbatar da cewa yana a hannunsu, amma kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Umar Sissoco dai shine wanda ya lashe zaɓen ƙasar Guinea Bissau kwana 3 da suka gabata, inda jagoran 'yan adawar ƙasar Guinea Bissau ƙin ya fito ya ce a'a, wannan zaɓe an yi maguɗi cikin shi, su ne suka lashe wannan zaɓe. Kwana 3 kacal da kammala wannan zaɓe, gashi kuma a yau sojojin sun sanar da cewa sun ƙwace ragaman mulki a hannun wannan farar hula wanda aka fi sani da Umar Sissoco. Shin me kuke ganin yake kawo yawan juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Wace hanya 'yan siyasa za su ɗauka domin magance sojoji su daina yin juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Kuna ga za a iya kawo ƙarshen juyin mulki, ko ko 'yan siyasan ne sai sun sauya salon nasu mulki a cikin ƙasashen Afirka, hakan kawai zai kawo ƙarshen juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Don fa a yanzu za a iya cewa kowane shugaba a cikin ƙasashen Afirka yana shakku-shakku, yana ɗari-ɗarin cewa sojojin ƙasar za su iya kifar da gwamnatin, duba da cewa an yi juyin mulki a ƙasashe da dama a cikin ƙasashen Afirka. Wace hanya kuke gani sojoji za su iya bi, ko mu ce 'yan siyasa za su iya bi domin kare kansu daga yawan juyin mulki da ake yi a cikin ƙasashenmu na Afirka? Kuna ganin cewa wannan juyin mulki da sojoji suke yi zai iya kawo ci gaba a cikin ƙasashenmu na Afirka, ko ko dai 'yan siyasan ne kawai za su iya kawo ci gaba a cikin ƙasashenmu na Afirka? 'Yan siyasa dai kun san yadda suke gudanar da mulkinsu, suna yin mulkinsu ne da son rai da kuma bin umarnin wasu manya-manyan ƙasashen duniya. Amma kuma sojoji idan suka kama mulki, suna kama shi ne da niyyar cewa suna so su kawo sauyi a cikin ƙasashensu, kuma suna bin dukkanin abubuwan da ya shafi ƙasashensu ne. Wasu sojojin ma suna ƙaurace ma umarnin wasu manya-manyan ƙasashe wanda suka musu riƙon ƙwarya a shekarun baya. Idan muka ɗauki misali da ƙasashenmu na AES wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, sun ƙwace mulki daga hannun 'yan siyasa, kuma sun tabbatar da cewa salon mulkin da 'yan siyasa ne suke yi a cikin ƙasashenmu na Afirka ba su yarda da shi ba, ba su gamsu da shi ba, duba da cewa suna mulki ne amma kuma ana mulkar su. Wata ƙasa daga can waje, ko kuma ce wasu manya-manyan ƙasashe daga can waje, suna shigowa suna sa umarni a cikin ƙasashenmu na Afirka, sai yadda suke so za a gudanar. Don haka ne mafi yawancin sojojin ƙasashen Afirka suke ƙoƙarin ƙwace mulki daga hannun waɗannan manya-manyan 'yan siyasa, ko mu ce manya-manyan azzalumai wanda suna ma ƙasashen Turawa ne aiki. An zaɓe su a nan ƙasashen Afirka domin su kawo sauyi a ƙasashenmu na Afirka, amma kuma ba sa yin wannan aikin, sai su koma suna ma Turawan mulkin mallaka aiki wanda sun mulke mu tun kakanni da uwaye, kuma yanzu suna so su mulki matasa na wannan lokacin. Don haka jami'an sojojin suke ganin cewa hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Yanzu kowane shugaba da ke ƙasashen Afirka yana shakkun cewa a kowane lokaci za a iya mishi juyin mulki. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu an ce an yi yunƙurin kifar da wannan gwamnati, inda sojojin ƙasar suka fito suka ce a'a, babu wannan magana, babu wanda ya yi yunƙurin kifar da wannan gwamnati. Amma an tabbatar da cewa an kama wasu manya-manyan sojoji guda 15 a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda daga nan ne fa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin gaugawa na sauya hafsin sojojin ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Christopher Musa. Wasu kan suka ce lalle akwai yunƙurin juyin mulkin, tunda har shugaban ƙasar ya ji tsoro ya sauya shi, ya maida shi da wani nashi na kusa da shi. Kuna ganin cewa wa'innan sauye-sauyen da ake samu a cikin ƙasashen Afirka za su iya kawo tabbacin zaman lafiya da ci gaban yankinmu na ƙasashen Afirka? Kar da ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinmu ta Nijar Labari TV. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin. A duk lokacin da wa'innan sojojin suka fitar da sanarwa a gidan talabijin, za mu kawo muku cikakkiyar sanarwa. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinmu ta Nijar Labari TV. Don haka kuma ku gaya mana ra'ayinku, ta wace hanya 'yan siyasa za su kawo ƙarshen sojoji da ke yawan yin juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Su sauya salon mulkin su ne ko kuma su riƙa yin adalci ga talakawan da suka zaɓe su? Ina ga hakan kawai zai iya kawo damar ganin cewa an daina yin juyin mulki a cikin ƙasashen Afirka. Domin duk shugaban da ake tunanin adalin shugaba ne, yana jin tausayin talakawan shi, yana jiye ma al'ummar ƙasar shi daɗi, muna sa ran sojojin ba za su yi yunƙurin kifar da wannan gwamnatin ba. Domin duk gwamnatin da aka kifar, mafi yawancinsu ana zargin su da cewa ba sa gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan faifan bidiyo wanda muka shirya muku. Sai mun gamu a cikin wani bidiyo na gaba.